Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yawuri Kitchen na muku fatan alkhairi. Yau dai awara za mu yi, wato ƙwai da ƙwai ko awara tofu. Insha Allah a cikin hanya mafi sauƙin Allah ya yarda, dan Allah a kalla har ƙarshe. Mun gode. Nan dai waken suya ne mutum zai samu ya gyara, ya tsaftace shi, ya tabbatar da ba ƙasa, kowane datti dai a cire. Sai a wanke. A wanke shi sosai duk wani datti ya fita. Ana wankewa sai a kai niƙa ko kuma a sa cikin blender a niƙe. Gashi nan ba sai an jiƙa ba, ana wanke shi a kai shi a niƙo shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga nan an niƙo, ga nan. Daga nan sai a ɗan samu manja a ɗiga, ba wai mai yawa ba. Amfanin shi dai don irin kumfa-kumfan nan da yake tasowa bayan an saka abun nan a cikin tukunya za a dafa abun nan wannan kumfan. Manjan yana rage mishi kumfan nan. Gashi nan, nan garwayewa na yi, gashi nan. Sai a zo a tatse shi. Though sai dai an ƙara ruwa kun sani, sai an ɗan ƙara ruwa daidai kaurin da mutum yake so sai a tatse, gashi nan. Bayan an tatse, nan tukunya ne wankakke na ɗauko wannan tatsatsen ƙullun na zuba, sai na ɗora a kan wuta, gashi nan. Ga nan ya ɗauko tafasa. Daga ya ɗauko tafasan ko ya fara tafasa sai a ɗebo ruwan tsami ne nan na yi amfani da shi sai na zuba. Gashi nan ya fara haɗe jikin shi kamar yadda kuke gani. Za a bar shi har ya haɗe jikin shi da kyau. Ga nan ya haɗe jiki gashi. Still dai za a bar shi irin yayi ta zaɓarɓaka haka nan dai for like 10 minutes haka nan dai don a samu ya dahu shi ma, gashi nan. Ga nan yana yi, idan ya gama za a iya bari ya huce ko kuma a sa spoon a cicciro sare-saren ko a juye shi gaba ɗaya a cikin rigar tata kamar yadda na yi ni dai, ba wai ɗauka na yi guda-guda ba. Ga nan wannan rigar tatan na yi na first abun nan, first batch ne da yake guda ke gare ni, da aka cire sai aka kawo wannan shine second batch ɗin aka sa. Ga nan za a tatse ruwan sosai kamar dai da kuka sani, za a sa abu a danne shi. Mu lokaci guda muka yi shi, duk bai fi ƙila minti 5 ba muka matse ruwan muka yayyanka abunmu, ba wai matsala. Wannan ruwan da muka fitar daga wanda aka dafa ɗin, mutum zai iya ɗiba ya ajiye don next time in zai yi sai ya yi amfani da wannan ruwan as ruwan tsamin shi. Haka nakan yi ma ni, nakan yi amfani da shi har wurin sau biyu in na dafa na matse in ya huce in zuba a roba in ajiye a cikin fridge, in zan ƙara yin wani in yi amfani da shi. Nakan yi haka nan kuma a sauƙaƙe yana yi. Ga nan sai ka yanka shape da kake so, ba abun nan bane ba. In kuma mutum yana son wani jajjage ko wani abun nan, kafin a matse ɗin ne zai zuba abubuwan da yake so don sai a matse. Gashi kamar yadda kuke gani. Dan Allah a riƙa kallon bidiyon dai har ƙarshe. Mun gode sosai masu mana subscribe. Masu yi mana subscribe muna godiya, masu danna mana like. Kuma da Allah idan da wani abun nan za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Ƙaruwan mu ne gaba ɗaya, mu ƙaru da juna. Dama wani abun ne za ka sani maybe wani bai sani ba ka ƙara tunatar da shi shine. Mun gode, Allah ya mana sauƙin al'amuran da muke ciki. Sai wani lokaci kuma.